Yaƙin da ya shafi Iran da Amurka da kuma Isra'ila na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda a cikin sa'o'i 24 da suka gabata an samu sabbin har-hare da kuma sabbin bayanai daga ɓangarorin da ke rikici da juna. To domin ƙarin bayani kan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya, yanzu haka kai tsaye muna tare da abokin aiki Michael Kuduson. Michael, barka da shigowa.
To barka ki da Shamsiya.
To Michael, mu fara da sabbin abubuwan da suka faru a yaƙin da ya shafi Iran. Menene ya faru cikin waɗannan sa'o'i 24 da suka wuce?
To a cikin sa'o'i 24 suka wuce an ci gaba da musayar hare-hare ta sama kenan tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. To Amurka da Isra'ila dai sun kai hare-haren sama ne kan wasu cibiyoyin soji a Iran, ciki har da wasu wurare da ke kusa da Tehran, watan babban birnin ƙasar kenan. To mahukuntan Iran sun ce hare-haren sun shafi cibiyoyin soji, amma kuma sun haddasa asarar rayukan fararen hula. To Iran ta yi Allah wadai kuma ta ce tana da daman ta kare kanta.
To me wanne martani kawo yanzu ta ɗauka a kai?
To Iran ɗin ta ce ta ƙaddamar da sabbin makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka, watan drones kenan, zuwa wasu wurare a Isra'ila da kuma wuraren da ake zargin sojojin Amurka ke amfani da su a yankin. Wato rahotanni daga Isra'ila sun ce wasu makamai sun faɗi arewacin ƙasar, inda mutane da dama suka jikkata. To haka kuma a rahotannin an samu rahotannin hare-haren jirage marasa matuka kan wasu sansanonin sojin kawance a ƙasar Iraki.
To Michael Kuduson, akwai rahotanni da ke cewa ma'aikatar tsaron Pentagon ta fitar da wasu bayanai. Waɗanne irin bayanai ne?
Eh, ba shakka an yi taron manema labarai da ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana wani taron manema a bayyana wa wani taron manema labarai a Pentagon cewar Amurka da ƙawayenta har yanzu suna da iko sosai a sararin samaniyar Iran. To ya ce manufar hare-haren ita ce rage ƙarfin makaman Iran da kuma rage sojojin Amurka ko kuma kare sojojin Amurka da ƙawayenta a yankin.
To akwai wasu bayanai da aka yi game da jagoran addini na Iran daga can fadar gwamnatin Amurka?
Eh, to shugaban Amurka dai ya ce yana ganin sabon jagoran addinin na Iran, watan Mujtaba Khamenei, mai yiwuwa yana raye amma ya samu munanan raunuka, in ji Trump din fa kenan. Ya ce akai sakamakon hararen farko ne ya samu waɗannan raunuka. To ya ce yana raye amma ya ji rauni. To sai dai hukumomin Iran ba su tabbatar da wannan ba, kuma Khamenei bai fito fili ba tun bayan da aka fara yaƙin.
To Michael, daga ƙarshe me ya kamata duniya ta sanya ido kake gani akai?
E to babban abin damuwa dai a yanzu, kamar yadda masana ke tsokaci, shine ko yaƙin zai ƙara faɗaɗa zuwa wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Iran ta ce za ta ci gaba da mayar da martani, a yayin da Amurka kuma ita ma tana ci gaba da kai hare-hare, kuma ta ce za ta ci gaba da kai hare-haren.
To Michael Kuduson, muna godiya sosai.
To na gode ƙwarai da gaske.
To har yanzu dai muna gabatun na yankin Gabas ta Tsakiya, inda rahotanni suka nuna cewa mutane da dama sun jikkata sannan wasu sun rasa rayukansu a Isra'ila sakamakon har-haren makamai masu linzami da Iran ta harba. An bayar da rahoton jikkatar mutane da dama a biranen Tel Aviv da birnin Kudus bayan da Iran ta harba rukunin makamai masu linzami, inda a Tel Aviv an samu rahoton mutuwar aƙalla mutum biyu. To anan aƙalla mutum guda ne ya mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan wata fashewa da aka samu a tsakiyar birnin Tehran daidai lokacin da jama'ar ƙasar ke gudanar da tattaken ranar Kudus. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tattakin ranar ta Kudus da ke gudana duk shekara na zuwa ne a daidai lokacin da aka shiga kwana na 14 da faro yaƙin da Amurka ta kaddamar kan Iran da kawo yanzu ya sababa asarar rayukan Iraniyawa 1,444 baya ga wasu 18,551 da suka jikkata. Kafar talabijin ta Iran ta hasko yadda fashewar ta tsakar ranar yau Juma'a ta faru a cikin dandazon jama'a lokacin da Iraniyawan ke tsaka da tattaki, galibin su riƙe da tutar ƙasar wadda ke nuna cikakken goyon bayan su ga jagorancin su. Harin ya zo ne sa'o'i bayan Isra'ila ta buƙaci masu gangamin su bar dandalin Firdausi da ke birnin na Tehran, wanda ta ce za ta kai hari yankin. Kuda yake kafar Al Jazeera sashen Larabci ta rawaito cewa ba a tsakar mutane ne fashewar ta faru ba, sai dai wani ɓangare na fashewar ne ya kashe mace guda cikin masu tattakin. Duk shekara ne ake gudanar da gangamin na ranar Kudus a Iran da nuna goyon baya ga Falastinawa tare da jaddada fatan samar da halastacciyar ƙasar Falastinu.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Paris na Faransa domin ganawa da shugaba Emmanuel Macron a wani ɓangare na rangadin da yake yi a ƙasashen Turai domin neman ƙarin tallafi da kuma matsawa ƙasar Rasha lamba.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da a sayo wa sojojin ƙasar ƙarin makamai na zamani domin ci gaba da yaƙi da 'yan ta'addan da suka hana ƙasar zaman lafiya. Ministan tsaro Christopher Musa ne sanar da hakan bayan ya jagoranci manyan hafsoshin tsaron da suka gana da shugaban akan karuwar har-haren da ake samu da kuma mutuwar wasu sojojin Najeriya. Eya Kwamado Tijjani Baba Gamawa mai ritaya ya mana tsokaci a kai kamar haka.
Yanzu in ka duba a duk duniya, yaƙin da ake yanzu an dawo sama, yaƙi ne na air power, air supremacy. Wato dole ne sai an kawo dakarun sama, sai an ba su kayan aiki, sai an kawo jirage, an sayo wa'annan bama-baman. Wato Bashiru, abin da yake faruwa shine yanzu ka ɗauki Super Tucano guda ɗaya, yayin da ya je jefa bom guda ɗaya, kuɗin bom ɗin nan guda ɗaya wurin dala 120, $1,020,000 ne. To kaga wannan yaƙi na sama za a kashe kuɗi ne sosai. Saboda haka dole sai an samo kayan yaƙin nan, dole a tsaya a fidda kuɗaɗe a bayar a sayo kayan aiki, a yi training, a kawo jiragen nan, a ci gaba da yadda za a turkushe wa'annan mutane. Kuma ba wani shugaba a yanzu da zai naɗa hannuwansa ya zuba idanu ya ga ana kashe mutane, ana ɓaci dukiyoyin mutane da sauransu. Shugaban ƙasa kuma na ga ya yi.